Fansa kura sai dai garin da babu awakan kamu. A saki gwani a bakare gwani, gwani a hannu baya suna, kura uwa kare dan dole. Kai wani bayan yi in babu wani.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe. A yau za ku gani ga ni ga Ramadan ga kuma Bahagon Ramadan. Wato Ramadan in ba ku manta ba kun ji hirar mu da shi a baya. To a yau ga Ramadan ya kuma ziyarta cikin wannan studio namu mai albarka wanda ya zo karɓar manyan saƙonni wanda abokan arziki suke turo masa daga ƙasashen waje daga kuma cikin gida Najeriya. To a yau dai Ramadan za mu fara da saƙon bayan Allah nan wanda suka baka. Akwai wani ana ce masa Alhaji Habu Ƙaura Jabo Jabode Ƙaura Jabode ya ce a baka ₦1,500. Sannan akwai wani Ankar shi ma wanda ya ce a baka ₦2,000. Sannan akwai Haruna Duniya sai Allah ya ce a baka ₦1,000. Sannan akwai Ibrahim ɗan wasa Sokoto shi ma ya ce a baka ₦1,000. To sannan akwai wato Muhammadu ɗan Nijar mazaunin Benin wanda ya ce a baka ₦20,000. Wannan bawan Allah Ramadan dai ya saba yi ma manyan kyauta ba tun yanzu ba a koda yaushe saboda ƙaunar kai wannan 20,000 ya ce a ba Ramadan ya ɗinkin sallah. To a wannan lokaci kafin mu je kan bahagon ka Ramadan, me zaka ce a wayannan bayan Allah?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar da ke kallon mu ƙasashen duniya da na waje da na gida. To gaskiya na ga saƙonni ya zo don Musbahu, ina godiya, ina godiya sosai sosai. Na ji daɗi bisa irin taimaka min da suke yi, suna tura min da saƙonni kuma da irin addu'o'in da suke mana. Ba abin da za mu ce musu sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ji ƙan mahaifa, Allah Ubangiji ya ƙara musu buɗi. Muna godiya sosai insha Allah, mun gode, mun gode, saƙo ya zo hannuna in Allah ya.
To gaskiya ne a masu kallo da saurare, kamar yadda kuke kallo wannan littafi namu littafi ne wanda yake da kundin 'yan dambe kenan, wanda ko da yaushe za ku ga ba kwa raba mu da shi, wanda mutane suke ta turowa. Kowanne ɗan dambe akwai shafinsa da sunansa wanda mutane suka turo da saƙonni insha Allah muke bashi. To za mu je da yaro wanda ya ɗan fara yunƙurowa ya taso, wato Bahagon Ramadan. Shi ma Bahagon Ramadan, da farko wai ya sunanka na gaskiya?
Sunana Ibrahim.
Sunanka Ibrahim, kai ɗan wace jiha ne?
Ɗan jihar Katsina ne.
Ɗan jihar Katsina ne. To me baka sha'awa ka zama Bahagon Ramadan?
Kawai son shi ɗin da nake yi ne.
Eh.
Damben shi na burge ni, shi yasa na zama bahagon shi.
To yanzu gashi ka fara koyan irin damben Ramadan. Ramadan ne ke koya ma ko kuma kawai kallo kake koya?
Eh, yana ban training yadda ya kamata, kuma ina gani ga yadda yake yi nima ina ɗauka. Shi yasa.
To yanzu fa da yawa gashi Bahagon 'Yan Mage yanzu ya saka a gaba, don jiya an ga ya kora ka igiya sau wajen huɗu kana tsallaka igiya. Yaya aka yi haka?
Ai ni na so yana biyo ni, a yana biyo ni ƙangara ne, a yana biyo ni ake mai wayo ana buge shi, in ba haka ba mai ƙarfi ne wannan.
Eh, mai ƙarfi ne, wato kana gani ya fi ka cin tuwo kenan.
Gaskiya ne.
Eh, to kai me yasa baka cin tuwo kai ma ka samu ka ɗan yi nama sosai?
To ai yanayin zuwan ta ne yadda yake.
Eh, na?
Yanayin zuwan ne yadda yake zuwa.
Eh, da ƙarfinsa yake zuwa.
Gaskiya.
Ba zai iya taruwa ba?
Zai taru.
Zai taru yaushe?
Allah ya kawo shi.
Nan gaba kenan.
To Musbahu, ban so in shiga wannan maganar taku ba.
Eh?
Amma ban so zan shiga wannan maganar ba, amma dole sai na shiga.
Eh. To.
Ka ce wai ya dinga cin tuwo ya ƙarfi.
Eh.
Shi Bahagon 'Yan Mage.
To.
Ai Allah baya haɗa biyu.
Haka ne.
Ba ta yi Allah ya baka ƙarfi ya baka wayo ba. Kaga shi wannan yaron Bahagon 'Yan Mage ya fi shi ƙarfi a jiki.
Eh.
Amma shi kuma wannan yaron ya fi shi wayon dambe.
Shi kuma ya fi shi wayo.
Ka gani?
To yanzu dai shi ma dai yana jira nan gaba kenan ya haɗa naman a zo a yi gumurzun da za a yi kenan.
Shi ma yana jira ne nan gaba. Kuma a hankula ka san yaro da ka san yaro da rarrafe ke tashi.
Eh. Tunda dai yanzu suke tasowa.
Shi ma a hankula in dai ana dukan shi yau da gobe za ka ga ya murɗe.
To Bahagon 'Yan Mage, Bahagon Ramadan, gashi kai ma mutane sun fara turo maka da saƙonni. Daren nan kwanaki na baka saƙon Alhaji Usman Saudiya wanda ya baka ₦3,000. To a yau ma ga wani bawan Allah mai suna Abubakar Hamisu wanda ya ce shi ma a baka ₦3,000 saboda ƙoƙarin da ya ga kana yi ka fara ɗauko fatan ɗin Ramadan. Dan ma suna ganin nan gaba Kai tunda bahago ne, in dai kana dukan ciki, to sai shi Ramadan bai fiye dukan ciki ba. Dan kai kana dukan ciki mai bi nan gaba kai za ka dinga saurin yin kisa tunda kana dukan ciki. Sannan akwai kuma Muhammad, shi ma ɗan Nijar mazaunin Benin, wanda ya ce a baka ₦5,000, wanda ya ba Ramadan 20,000, ya ce a baka ₦5,000. To kai me za ka ce a wayannan bayan Allah?
Wannan bayan Allah abin da zan ce, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙaro arziki da wadata. Na gode, Allah ya saka da.
To yanzu gashi ka fara tasowa, kuma ka san Kudawa akwai yara masu zafi, Gurmaɗa ma akwai yara masu zafi. Yanzu dai na san kana ɗan jin tsoron yaran ɓangaren Gurmaɗa ko?
A Gurmaɗa.
Eh.
Kawai ɗan Inyamuri ne, Gurmaɗa ni yanzu ai ban da shakkun kowa.
A ɗan Inyamuri ne, ɗan Inyamuri kun taɓa dambe da shi?
Na kama shi, na kama shi, ya ƙi bana dambe.
Ya taɓa, ba ku taɓa yi ba?
Ba mu taɓa yi ba.
Ai gani yake kai ƙanƙani ne, kai maƙanƙanta shi yasa.
Wallahi ba wani ƙanƙanta.
Eh?
Tsoro ne da shi.
Tsoro yanzu kana ganin ɗan Inyamuri tsoron ka yake ji?
Wallahi tsoro na yake ji.
To za mu bibiyi ɗan Inyamuri mu ji. Kai da kake jin tsoron sa ko shi ke jin tsoron ka, za mu ji. To a bayan Allah masu turo da wannan saƙonni, alhamdulillahi kun ji saƙonninku ya je hannun a wato hannun shi Ramadan da kuma shi wato Bahagon Ramadan, wanda a shirye suke insha Allahu da ci gaba da suke su dinga ƙara kawo muku gudunmawa akan harkar wasan gargajiya. To a wannan lokaci nake so na amfani da wannan dama, kamar yadda sati wanda ya wuce, in ba ku manta ba masu kallon mu, kun ga yadda aka yi ajan Ramadan. To an ce wannan satin ana so za a yi ajan wato 'yar mage, wanda shi ma 'yar mage a tare shi ne wanda suka yi final da shi da Ramadan a cikin wannan gida. Kar dai ku manta, ni ne naku Musbahu Kano YouTube, ku ci gaba da biyo mu. Duba da wannan lokaci akwai hira ta musamman wanda za mu yi da Ramadan a cikin wannan studio namu, in Allah ya so ya yarda nan gaba ba da daɗewa ba sai za a fara damben sarauta.
Sannan kuma muna sai da maganin sanyi da maganin zafi da leshi da atamfa da takalmi, ba abin da ba ma siyarwa, komai muna siyarwa.
To yawwa eh da atamfofi ba da takalma. To duk inda kake so kuma in Allah dan ka sai kaya za mu kawo muku insha Allah rabbi, kamar yadda kuke kallo. A wannan ƙarshe nake cewa ku huta lafiya, ni ne naku Musbahu Kano YouTube kamar yadda.
Sabo da roga. Zul jalali wal ikrami, Allah madogara bawa ne. Allah ka bani ba mai suna. Gyara wahido mai gyarawa. Allah ba ni ba mai murnata. Ya Allah ba ni ba mai murnata. Wallahi na gaya muku rinjan dambe ko ina da fansa kura, sai dai ganin da babu awakan kamu. A saki gwani a baka da gwani, gwani a hannu baya suna, kura uwa kare dan dole. Kai wani bayan in babu wani. Yara da ba ni in babu kowa. Wallahi yau da gobe Kano man gando, in ba gama ba gobe a koma nuna maɗauki banza na. Waziri ko da man tambaran ku. Gaye na ba wada femin ganga. Audun lahida femin ganga. Musa da hejan tamburanka. Ga magana kada mai turayi. Wajen nuna mai kayan gaba.
Lokaci ya zo.